Usman, ina Zainab ɗin?
Na kashe.
Ai kaɗan daga abin da zaka iya aikatawa kenan.
Ashe ke azzalima ce? Rahima. Ashe ke ba kya tausayin ɗan adam? Ashe ke baki da kirki? Fi sabilillahi ashe?
Ya isa ka Usman, ba zai yi ka zo ƙofar gidanmu kana gaya min magana ba. Kar ka ƙara min irin haka.
Na fuskanci ki lalata rayuwata gaba ki ki lalata rayuwata da Zainab ko?
Na zalunce ka?
Eh.
Ok, za dai ka ruguza rayuwarka da kanka, kuma insha Allahu kai da Zainab har abada ba ka isa kai nasara akan ta ba.
Please. Please Rahima. Ya isa haka.
Kai ma ya ishe ka. Amma kin tabbata mara mutunci. Tsabar wulakanci dama ta da Usman ki amma baki faɗa min ba.
Ki haƙuri, shine ya tsara haka ba.
Usman baka kyauta min ba. Wannan ai yaudara ta ku. Matsa.
Haba dan Allah, yanzu ke da ba dan mun yi miki haka ba za ki fito ne?
Ki haƙuri. Kuma kin san gurin ki muka zo saboda ki ba mu shawara.
Shawara Zainab, yau dai ba abin da zan iya muku ba, ma zan iya sauraron ku ba. Matsalan Allah mu.
Rahima. Kin san cewa ba za mu yanke hukunci ba tare da ke ba. Kalli dan Allah da Annabi yanzu me?
Kai haƙuri. Ina zuwa.
A'a, rabu da ita. Ba fa dole sai da ita ba. Ba dole sai da ke ba. Akwai manyan, akwai masu wanda suka fiki magana iya ba da shawarwari.
Kai haƙuri dan Allah, kar kai fushi.
Babu wani mutum haƙuri, kar ki damu wallahi.
Bari in je in same ta.
Dan Allah ki rabu da ita. Ba fa dole sai da ita ba.
Assalamu alaikum. Ha? Sani Umma. Umma, dan Allah ki ce ma Rahima ta daina yaga ni. Ya take so in yi? Shikenan ni na zama mara alfarma a idanunta kenan.
To ni yanzu Zainab ba dan ba ai sai in ce kun fi kusa ke da ita. Amma dama tun da na ga yanayin fuskar ta yadda ta shigo, na san da walakin goro a miya. Me kuma ya faru yanzu?
Usman ne fa ya damu mu zo wurinta. Bayan mun zo kuma ta ki tsayawa su gaisa.
Gaskiya bata kyauta ba, amma ki bari zan tsawatar mata insha Allah. Tana cikin shiga.
Alaikum salam. Zauna.
Wannan abin da kike yi fa ba shi kike yi mawa ba. Ni kike yi mawa saboda na nuna masa muhimmancin ki a wurina. Bai kamata ki dinga min haka ba fa.
Ni ba na son shiga duk wata sabga ta alakanta ki da Usman. Kawai ki daina sani a ciki.
Yanzu shikenan ke ma yanzu kin juya mana baya kenan.
Ba maganar juya baya ko tsana bace ba Zainab, na gaya maki mu yi haƙuri. Mu riƙe alaƙar mu tsakani da ke. Mu ajiye Usman a hurmansa, ki daina kawo min shi inda nake.
Saboda shi mugu ne?
Oh, Zainab, in ma na ce masa mugu ai ban yi ƙarya ba. Saboda ya koya miki ɗabi'un da ba naki ba. Ke kenan yawo can da can ai ba halin ki ba ne ba.
Ni dai dan Allah mu bar wannan magana. Ki tashi mu je, gobe ma yi ta. Ki tashi mu je yanzu, kar ki haifa min wata matsalar.
Ba fa inda zan je. Gara ma ki bar wannan magana, na riga na faɗa maki.
Wai Zainab din ce take miki magiya tana roƙon alfarma amma kin kasa yi mata? Wannan wani irin baƙin hali ne kika saka a cikin zuciyarki? To bari in gaya miki, in ranki yayi dubu wallahi zai ɓaci. Ba na son shashancin banza. Au. Au. To ni ma jayayya zaki da ni? To bismillah. Bismillah na ce, je ki.
Ka yi haƙuri my love, ka san Rahima ne in ta rikice ta fi sarƙa rikicin ganga.
Haka ma zaki ce, Allah zan koma ciki.
A'a, ki haƙuri Rahima. Da Allah shawara muka zo nema, amma da Allah ina so ki nutsu, ba mu shawara da ta dace.
Yanzu shawara kuke nema a gurina?
Ki mata bayani.
A kai ne za ka yi mata bayani.
Ke ba kika ce za ki mata bayani?
Ya kuke mun hanya hanya ne, in ba magana in koma ciki.
Ai ke wallahi matsala ta da ke kenan wallahi. Kullun ki ta cin magani kamar mu kashe agolan gidanku wallahi.
Ai har uwar agolan ma za ku iya kashewa inda ku biyu ne.
Yanzu dai kina jina, shawarar da muka zo nema, wato a wautan mu da tunanin mu mun yanke mun ɗauki shawarar da baba ya ba mu. Za mu jingine magana auren nan sai babe ta gama karatu.
Za ku jingina magana aure? Kuna son ku rabu ne?
Rabuwa kuma?
A'a, to idan ba rabuwa kuke so ku yi ba, na san yadda kuke son juna. Sannan ce dan zai iya rinjaye akan ku, ƙarshe ku ji kun tsani juna.
A'a, a'a Rahima, kada ki mana wannan fatan. Mu dai ki duba ki ba mu shawara ta gari na ce miki.
Yanzu shawara kuke ne a gurina? Ku yi auren karatun a yi shi daga baya, tunda dai an samu an shawo kan baba.
Ka ji ko? Dama abin da na gaya maka kenan.
Haka kika ce.
Na ba ku shawara? Sai an jima ku.
Mun gode, sai an jima. Kai, wallahi Rahima ta fiye masifa. Komai ta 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 hawa.
Rahima zo. Wai me yake faruwa a tsakaninku ne? Naga kin canza wa Zainab.
Ba komai.
Haba Rahima, ni fa na haife ki. Kina tunanin akwai wani motsinki da zai ɓuya a mahangata?
Kawai ina tausaya mata ne akan alaƙar su ita da Usman.
Kamar yaya?
Kuma yadda Zainab take son Usman ya fi yadda take son shi, shi baya son ta haka. Ni tausayinta nake ji.
To Rahima, dama ai haka ake so tsakanin mata da miji. Mace ta so mijinta fiye da yadda take son kanta.
Kash. Kuma duk yanda zan miki bani ba za ki fahimci me nake nufi ba. Gaba ɗaya ba za ki gane me yake faruwa ba. Ni dai kawai ki min addu'a Allah ya bani ikon raba wannan alaƙar ta su.
Rahima, subhanallahi. Raba su fa kika ce.
Me kike gani?
Na kafin mu je kana da ƙwarin gwiwa cewa idan muka je za ta amince. Amma kuma da muka je ta amince sai na ga
Ba za ki gane ba. Kawai na ga yadda tafi mu hangen nesa ne a game da matsalolin mu shine ya kashe mu.
Daman ba na faɗa maka ba. Rahima tana da ilimi, tana da Ba na iya yin abu sai na yi shawara da ita. Ko mama ma ta fi ƙaunarta da ni akan sauran ƙawaye.
A kin gane kuma kin san menene? Gashi fa ke ce fa 'yar malamai ba ita ba, amma ita ta fi mu nutsuwa da komai da komai. Amma kalli babanta yadda yake dan Allah da Annabi.
Haka ne, Allah na iya yin duk abin da ya so. Amma da sauƙi tunda wanda za ta aura ba da mahaifinta zai zauna ba, da ita zai zauna.
Haka ne. Idan ka je can gaba ka dan tsaya.
Lafiya?
A'a, malam, kin fa na gaya miki cewa dama ba zan so gasa ba na so baba ya gani. Yawa tsaya nan. Ba na so baba ya gani saboda ke ma mun nake cewa ke zaki tafi ko kin manta ne.
To shikenan, ni dai har na ƙosa a yi wannan auren dai in huta gabaki ɗaya mu huta.
Ai kake sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai ba da daɗe ba ji an wannan 5,000 ce yawa mai mashin ɗin.
Wa alaikum salam.
Wai Rahima ta zo da
Usman kuma?
Eh, shi.
Kai, je ka ce ba ta.
A'a. Mutumin da ya tafi yanzu ya sake dawowa, ke dai ki je ki gani.
Kuma ba za ki gane ba, kawai shiri ta Usman.
Rahima, ki dai je, baya fa ba ta da kaɗan. Allah ya sa ma ba wani abin ne ya samu Zainab ɗin ba.
A'a, Usman, ina Zainab ɗin?
Na kashe.
Ai kaɗan daga abin da zaka iya aikatawa ke.
Ashe ke azzalima ce? Rahima, ashe ke ba kya tausayin ɗan adam? Ashe ke baki da kirki? Fi sabilillahi ashe?
Ya isa ka Usman, ba zai yi ka zo ƙofar gidanmu kana gaya min magana ba. Kar ka ƙara min irin haka.
Na fuskanci ki lalata rayuwata gaba ki ki lalata rayuwata da Zainab ko?
Na zalunce ka?
Eh.
Ok, za dai ka ruguza rayuwarka da kanka, kuma insha Allahu kai da Zainab har abada ba ka isa kai nasara akan ta ba.
Please, please Rahima, ya isa haka.
Kai ma ya ishe ka. In gaya maka wani abu? Ba zan taɓa yi maka alfarma ba Usman, ba zan taɓa bari wata alaƙa ta shiga tsakaninka da Zainab ba. Kuma in gaya maka na magana ta ƙarshe, kar ka ƙara zuwa ƙofar gidanmu. Wallahi in ka ƙara zuwa ƙofar gidan da sai na ɓallo maka ruwan da baka isa ka tare shi ba. Na faɗa maka.
Ni za ki faɗa?
In ji da lafiya.
Kuma lafiya lau, kawai shiriri ta Usman ce ba.
To amma na yi mamakin dawo shi yanzu nan fa suka fita dama.
Usman fa ba a raba shi da shiriri ta Umma. Ke ma fa kin sani. A shiga ciki.
Ina jin ka. Ka fahimci fassara?
Eh, na fahimci fassara.
Ana nuna maka muhimmancin yin tahiya ne. Saboda haka, idan kuka zauna a bayan kowace raka'a ta biyu, to ku karanta tahiya daga farkonta har zuwa ƙarshenta. Ina fata kana ganewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da sahabbai yin tahiya kamar yadda yake zauna ya karantar da su karatun Alƙur'ani. Ba yadda za a yi sallarka ka yi ta ba tare da tahiya ba. Idan bawa yana sallah ya manta a raka'a ta biyun nan bai yi tahiya ba ko bai zauna ya yi tahiya ba, ya miƙe, to idan ya tashi sujjadar rafkanuwa ta kama shi. Alhamdulillah. In ka
Sannan ku da hutawa ba.
Yawwa, sannu Zainab.
Yawa Hassan Zainabu. An dawo?
Eh, ya Ismail, na dawo.
Ni lafiya gida. Sannu dawo.
Zainabu, na tambayi mahaifiyarki ɗazu, kina ina? Sai ta ce min kin tafi karɓo littafi ne ko menene?
To amma abin mamaki sai na ga gashi kin dawo hannunki babu komai. Ina abin da kika je karɓowa?
Eh, na je amma kuma ban same ta ba.
Zainab, me ya rikita nutsuwarki ne kike wannan ladabarcewar?
Baba Malam, ya kamata Zainab ta haƙura da karatun nan haka. Saboda ni na lura gaba ɗaya baya shiga kanta.
Ta yi mun riga mun gama wannan babin tun ɗazu. Tashi ki shiga ciki. Mu ci gaba da karatu.
Da za ka yi ne?
Wannan wace irin tambaya ce? Lafiyayyen namiji kamata na fito daga ɗaki ki ce mu wai fita zan? To in ba fita zan ba, kujera zan sa ko turmi zan sa kina zaune ina zaune a gida. Ba na son irin wannan tambaye tambayan. Wallahi ba na son irin wannan tambaye tambayan. Shi yasa kullum nake addu'a ko mutuwa ne kar Allah ya sa irin wannan tambaye tambayan a riƙa mana su. Ka samu damar da za ka kwanta kai shiru abin ka yafi. In ba fita zan ba dan me zan fito? Gashi. Sai a sai taliya da duk abin da ya kamata. Saura kuma yanzu in tara an ajan kaɗan.
Haba malam. Yanzu ta ya za a yi 500 ta isa a sai taliya har a yi cefane fi sabilillahi?
500 ɗin? ‘Yan murji fa za ki siya. Ta gida ba ta waje ba kuma. Ke ba ki da aiki duk lokacin da za a baki abu ba za ki ce Allah sa albarka ba sai kin tsaya kina mita.
Ba malam, wannan fa ba magana ba ce.
Au. To duka na sa kenan. Na ce duka na sa miki? Kin ga? Ina faɗa kina faɗa. Wallahi ki kiyaye ni. Ki kiyayen wallahi. Ni da ke ai mun riga mun zama ɗaya sai mu 50-50. Abin da na bayar ke ma ki ba da rabi. Sai mu haɗu tun da duk gabaki ɗaya rayuwa za mu yi akan kuɗin.
Malam kenan. Malam, ba fa wani abu nake sayowa ba, sana'a nake ni?
Aikin ji sai ki ce ci ma zaune ce ki. Sai ki ansa sunan ki na ci ma zaune. Duk abin da aka ɗauka aka baki sai ki runguma ki ce Allah musu albarka. Amma ba in an miƙa miki ba kina ci ma zaune kuma ki riƙa mita. Sai an tashi magana a ce an zama ɗaya. Amma da zarar abu na taimakon gida ya zo a nan zaka gane kai an mai da kai kai bawa ne. Ba wanda zai ba da gudunmawa. A shana in babu an riƙa mun surutu kenan. Haba.
Allah. Allah ma yanzu an ƙare mai ƙarfi, duba ki ga ko danƙo babu. Ba irin na da ba ne ba fa. Allah ka sa mu dace. Me kike tsaki? Kamar biki san muhimmancin abin da yake hannunki ba, in ba za ki karatun ba ki ajiye littafin ba.
Wallahi Umma, ni ban ma san ɗakin ya fito ba.
Me ya dame ki?
Ban ma san sanda ya fita ba.
Me ke damun ki da har za ki yi tsaki ke biki sani ba, Zainab?
Wallahi Umma, gidan su Rahima nake son zuwa. Ban san yadda zan faɗa wa baba ba.
Ai dole kam mutum ya mai da hanya kamar shan ruwa. Eh?
Ke ko mutuncin kanki ma biki sani ba. Kullum kina hanyar gidansu.
Ita ma tana zuwa ai, Umma.
Hakun amma ba kamar ke bare ko?
Bari ma in kira ta in ji ko za ta zo. Ba ta ɗauka ba. Allah ya sa dai ba ciwon ciki ba ne ya hana ta ɗauka.
Amma saboda Allah, Zainab ba ta da lafiya ba za ki gaya mun ba. Ke kwata-kwata wani irin nunkufurci ne da ke ne, Zainab?
Wallahi Umma, na sha'afa ne, tun jiya ya kamata in gaya miki.
Umma, kawai tunda kuɗin nan ba zai isa ba, kawai ki tuwo, hankalin kowa a kwance.
A'a. Ke dai ki siyo fulawa, ni kuma na san dabarun da zan yi.
Shikenan Umma, Allah ya ƙara tsawon rai.
Je ki abu.
Ta.
Wa alaikum assalam.
Yawwa Aliyu, ya kasuwa?
Kasuwa alhamdulillah.
Ya mutumin, ya fito?
Gaskiya baya nan.
Amma yau ya fito kuwa?
Eh, tabbas ya fito, ya fita ba jimawa.
So ya fita da wayarsa?
Eh, ya fita da wayarsa gaskiya.
Ok. Bari mu kira shi to in ji. Ya ƙi shiga wallahi, network. Allah ko za ka kira min shi da wayanka?
Okay. Bari in kira shi. Yawwa, ya ɗaga.
Hello? Hello, my love. Hello? To.
Network ko? Ko in sake kiran shi? Ba da.
Ai zan dawo shagon ne in zo in same ka wallahi tallahi. Ah. Yawwa. Ai ina ta addu'ar Allah ya sa in yi tozali da ki.
Allah sarki, da alama addu'a da ne ba da zuciya ɗaya ne ta ba, bata karɓi ba, shi sa ne karo da wannan bakin ganin.
Rahima, Rahima, ba haka ba ne, me yasa muke haka ne da ke? Me yasa kike min haka ne? Ai bai kamata fa mu riƙa irin wannan abin da ke ba.
Usman kenan, ai da ka san me ya kamata sai a alakanta ka da ita, amma baka san ta ba.
Rahima, ai ko yau ya zama dole ki tsaya mu kawo ƙarshen wannan masifa. Saboda kin san ina son ki, bai kamata in tafi in bar wannan abin a bakin ki ba, tsakani da Allah.
Ai kuwa sai dai ka mutu, saboda ni dai ban gaji rashin daraja ba.
Ni na gada, shi yasa ma nake so yau mu kawo ta ta ƙare. Haba Rahima, ki fahimce ni mana. Ki bani haɗin kai, na fa gama laifina, na gama gini na, ki bani haɗin kai mu kawo ƙarshen wannan matsalar da ta barazanar da ke tsakanin mu na dan Allah da Annabi.
Usman, ko fa ina son ka, dole sai na yi abin da Bahaushe ya faɗa, wato ana barin halak dan kunya. Ballantana ba na son ka, ko a farce na ban taɓa son ka ba. Dan Allah ka matsa mun in wuce.
Na ƙi na matsa, ba zan matsa ba.
Usman, dan Allah ka.
Ina ba Rahima, me haka ne? Me wai me haka ne? A?
Ismail, na so ƙwarai da gaske a ce Zainab ta tsaya ta yi karatun nan saboda dalilai guda biyu. Na farko, yadda Allah ya sa take da basira da ƙwaƙwalwa, karatun nan idan ta yi, za ta taimaka wa musamman 'yan uwanta mata ko da ta fannin lafiyarsu ne. Kaga ta nan An yaƙi abin da ake magana cewa yawanci mata za su je asibiti amma maza da ba muharramansu ba su suke duba su. Kaga ko ta nan mun yi wani yaƙi a addini ma za a jinjina.
Kwarai da gaske.
Sannan abu na biyu, Ismaila, kai dai ka san cewa Zainab ita kaɗai Allah ya bani a matsayin ya. Ba ni da wani ɗa gaba, ba ni da wani ɗa baya sai ita. Kafin ta haɗu da yaron nan Usman, Zainab ta zo ta samu take gayan burinta kawai a rayuwa shine ta samu ta yi karatun boko mai zurfi. Na duba na ga cewa abin nan ba shi da illa, tunda addini ya umarce mu mu nemi ilimi. Maganar ilimi kuma bai tsaya a lallai sai ilimin addini ba, saboda shi kansa ilimin na zamani ai Allah ne ya ba mu shi. Na amince, sannan na ɗauki alkawarin zan tsaya tsayin daka sai na ga ta yi karatun nan, kuma in taya ta da addu'a Allah ya tsare min ita, kuma na san insha Allahu Allah zai karɓa. Amma lokaci ɗaya, lokaci ɗaya wannan yaron Usman ya zo ya rukusa mana komai.
Haka ne Baba Malam. Ni kaina na so haka, amma bayan da muka iya. Tunda mu muna so ta yi karatu kuma ga inda hankalinta ya karkata, kawai sai mu yi haƙura. Kawai sai mu yi haƙuri. Allah ya sa ka shi ya fi zama alkhairi.
Haka ne kam Ismail. Allah ya fitar da ai daga ruwa. Amma ka sani, ina nadamar bawa yaran nan Usman auren Zainab. Ba na so. Zuciyata ta ƙi yadda, ta ƙi amincewa akan magana auren nan. Domin yaron nan ya zo ya kawo min matsala sosai tsakanina da iyalina.
Me haka ne? Me haka ne Rahima? Ki saurare ni mana. Ah!
Usman, wannan abin da kake ba daidai ba ne ba, za ka zubar min da mutunci na idan mutanen unguwa.
Rahima, inda wanda ya kamata a ce ya ga mutuncin ki to ni ne. Me amfanin ki ce wannan an zuba miki da mutunci a cikin mutane?
Usman, idan ka saba barar da mutuncinka akan titi, ni ban saba ba, ka matsa in wuce.
Ni na gada, shi yasa zan tsaya ina so ki karɓi soyayya ta ne, ba wani abu ba ne. Me haka?
Da kyau, Rahima. Kin kyauta, kin yi daidai da wannan marin. Yau kika tabbatar min da cewar kin samu wanda zai iya da ki. Yaro, me sunanka?
Ni da kai kuma waye?
Ni mahaifinta ne.
Ina yini?
Lafiya ƙalau.
An yi lafiya. Sunana Usman.
Usman?
Na'am.
Babban suna kenan. Dan Usman.
Na'am.
Idan Allah ya kai mu gobe, ka zo za a ɗaura muku aure da Rahima.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa alaikum salam. Zainab. To, ƙara so mana. Lafiya lau.
Umma, ina wancan miskilan hala tana can naɗa a gado tana bacci ko?
Wallahi kuma ba ta nan. Na aike ta ma tun ɗazu har yanzu ba ta dawo ba.
To shikenan, bari in jira ta.
Yau to shikenan, ai ba laifi. Amma fa yau ana rana Zainab. Haka kika taho a cikin ranar nan? Allah ya kyauta. Bismillah.
Malam Usman, muddin ni na haifi Rahima, dole za ta bi umarnina. Wannan bayani da na yi maka na baka ita, Je ka turo magabatanka su zo da shirinsu. Kai idan ma yau a shirye kake, ina tabbatar maka ni Adamu Mai Doki, ni Adamu Mai Doki zan tabbata auren ku yayi da Rahima. Yau ba za ka kwana ba sai kana da aure. Allah ya ma albarka.
Amin ya rabbi.
Allah ya maka albarka.
Amin baba.
Allah ya ba ku zaman lafiya.
To sai an jima, sauka lafiya. Kin ga malinki ya ja mana alkhairi. Rahima my love.
Umma!
Ya haƙuri. Shiga na ina duba wasu kayayyaki da zan bayar. Kin ji ni shiru ko?
Na ce Umma ko zan bi Rahima ne, na ga ta jima da yawa.
Ai kuma kar ku je ku yi saɓani Zainab.
Eh, kuma haka ne. To shikenan, bari in jira ta kawai.
Kawai dai ke dai bari in zauna dai mu yi hira ko? Zainab, na ce ni ko in tambaye ki mana. Wai anya Usman ko yana da wani tabo a gidanku ne?
Eh, gaskiya ba shi da wani tabo. Amma suna mamakin yadda na ƙi ci gaba da karatu nake son aurensa.
To bayan haka kuma babu wani abu da kuka taɓa ji mara daɗi a kan shi? Ki yi haƙuri, na san tambayoyin na suna da tsauri. Dama ina so in ji meye makasudin da ya sa ita ƙawar taki ba ta son tarayyar ku da shi.
Ah, Umma, ai Rahima ta fi kowa son tarayya na da Usman.
To menene ya kawo saɓani a tsakaninsu ya sa ko magana shi ba ta so a yi?
Wataƙila ko ita ma ba ta so ne ta fi so in yi karatu kamar yadda baba yake so. Alaikum salam.
Rahima. Amma Rahima, me yasa kika je kika zauna kika daɗe haka?
Shagon ne da mutane sai da ya sallame su sannan ya bani.
Rahima, Wai kina so ki raba ni da Usman?
Na? Ba zan taɓa raba ki da Usman ba. Ban da wani buri da ya wuce in ga kin aure Usman.
Umma, kin gani na faɗa miki. Daman na gaya miki. Rahima, me yasa kike kuka kuma?
Ina tsananin tausayin ki ne Zainab. Ina fatan Allah ya nuna min ranar da burin ki zai cika. Dan Allah kar ki daina addu'a. Ki ninka akan addu'ar da kike yi. Allah ya nuna min ranar da zaki aure Usman.
Kai mutumina. Normal ka bari kawai. Alhamdulillah.
Kasuwa.
Normal wallahi sai godiya. Jiya fa na haɗu da mutuniyarka. Kuma na tabbata kun haɗu da ita. Me ya faru ne? Ka wani kafa hoton yarinya sai kallo kake yi.
Wa kake nufi?
Ka san wa nake nufi mana? Wace ce in ba Zainab ba?
Sai mun amana ƙirjin mu. Ina ka fito zirga zirga, ina za ka zirga zirga. Allah wadaran naka ya lallace Alhaji bai da kuma da baya ga na gida.
Idan da amana dai, ruwa ba zai dafa kifi ba.
Ai da amana ka ce, eh baka zuba da amana. Kaga dai ai babu amana ka babu ma ruwan, babu ma amana barantana a samu ruwan ai ya dafa kifi.
Inna lillahi. Har na ji na fara sha'awan zuban maka da hawaye. Allah ya sa dai ba wata kura kake so kwanto mana ba.
Wallahi babu wata kura da nake so kwanto sai alkai. Wani kura ko ɗaya.
Kai, abokina ni fa na fara da na sanin ma zuwa na gurin nan naka wallahi. A yau kan ba haba. Ba komai. Zan ci gaba da addu'a. Allah ya tarwatsa wannan magana ne ta.
Abokina ai bakin alƙalami ya riga ya bushe sai dai addu'a. Ka gane?
Kai. Abokina, na yi da na sanin kama ziyara a yau.
Allah ya tsare.
Canza ni gaskiya.
Allah ya canza muka baki ɗaya. Kawai a rayuwa dan Allah ya ce mutum ba zai abin da yake so ba, fi sabilillahi. Ku ta tsoma mutum, ku dole sai kun canza mutum ra'ayi. Ko a bashi ra'ayinsa, a haka nake. Ehe.
Kin sa ni a gaba, ina yarinyar nan take ne, Rahima?
Tana ɗaki fa tana karatu.
Ni zan tashi in kira yarinyar nan ko ke za ki tashi, ko ni zan tashi in bi ta in je mu yi abin da za mu yi?
Rahima! Rahima!
Duk ku yi abin da za ku yi. Wallahi duk abin da za ku yi ina kallon ku. Ku shiga ku fita, ina nan ina kallon ku. Ke, so nake in miki tuni a matsayina na mahaifinki. Duk da ba kya min biyayya akan abin da nake so, to zan tirsasa ki. Ko kina so ko ba kya so, sai an bi umarnina ta ƙarfi da yaji, da ƙarfin tsiya sai an bi abin da nake so.
Malam.
Ina zuwa. Ya haƙuri. Ai ban zo kanki ba tukuna. Zan zo. Ai abin tarago tarago ne, zai zo kanki. Ina ɗaga miki ƙafa ne saboda rasuwar Abdulrashid. Ko ba komai saura sati ɗaya ɗaura muku aure ya faɗi ya mutu, to akwai ciwo. Duk da ba shi da wata daraja ni a idona, yi mana, to mijinki ne? Ai ba ɗaura auren ba, bari a ce na da wata daraja da zan kalla in ɗaga miki ƙafa. To duk ma a daina kaiwa da komowa, a yi ta ta ƙare. Nan da sati 2 zan aurar da ke.
Aure malam, sai ka ce ‘yar tsana, aure fa kake magana.
Ko ‘yar ƙashi ce, ko ‘yar ƙashi ce ina gaya miki, ba makawa wannan yarinya, wannan yarinya Asabar ta sama nan da sati 2 kenan tana ɗakin mijinta ɗan Usman, saurayin ƙawata da yake zuwa.
Saurayin ƙawarta ne.
Sai kuma ki, sai kuma ki. Saboda haka aure ko a shirya ko kar a shirya, ni na shirya. Bokiti, bokiti ɗin shine da ni. Wannan yarinyar da tabarma haka zan kai ta.
Amma ko wannan cin amana har ina malam?
Me cin amana? Me cin amana? Ke kin manta yadda aka bani ke ne? Me cin amana? Ha? Bari ya ta gudu na ɗanta ya rarrafe? Haba. Har ya ku aka kai ki. Ba ki samu shiga ba.
Rahima. Ba Rahima. Ki yadda da ƙaddara mai kyau ko mara kyau mana. Ki bi umarnin mahaifinki kamar yadda kullum nake faɗa miki. Bijirewa umarninsa fa ba ƙaramar illa ba ne a rayuwarki.
Haba Umma, haba Umma, da wani ido zan iya kallon Zainab? Na fa san yadda Zainab take ƙaunar Usman, na san waye shi a rayuwarta, na san yadda ta aje duk wani burinta saboda shi. Kuma a ce ni ƙawarta tun yarinta, ƙawarta tun muna yara, ni zan aikata mata wannan abu.
To Rahima, ya za a yi? Duk matar da kika ga bata samu namiji ba fa ba mijinta ba ne, kuma wata ba ta auren mijin wata. Bayan haka kowa da irin ƙaddarar da take bibiyar rayuwar shi.
Wallahi Umma, duniya sai ta yi Allah wadai da mu. Gaba ɗayan mujiya sai ta fi mu kin gani akan wannan abu.
Rahima, kar duniya ta ruɗe ki. Abin da nake so da ke, ki duba makomar rayuwarki kawai.
Umma, kamar kina manta alaƙa ta da Zainab.
To Rahima, duk alaƙarki da Zainab ta kai alaƙarki da mahaifinki ne? To don haka ki nutsu, ki sama wa kanki mafita. Ni fa ba ina goyon bayan butulci ba ne. Makomar rayuwarki kawai nake duba.
Ismail, lafiya ta samu. Dama da haka aka ce mara lafiya ya kwantar da hankalinsa ya sa haƙuri da dangana.
Cuta ba mutuwa ba.
Haka ne mama. Ni da bari ne ma ƙarshen wata in koma gida.
Kai da kace shekara ɗaya za ka yi?
Mama, na so in shekara ɗin. Sai na ƙaurace su daɗi kamar buɗewar wata ƙofa ce da ba za ta iya gyaruwa ba zuwa nan gaba.
Eh, da wannan kan, amma dai ka kwantar da hankalinka tunda malam yana addu'a. Insha Allah ba abin da zai faru. Ka ɗan sauraron malam dan ka san shi sammatsi ba ruwansa da uzuri. Kuma ka san malam ya ce kira ɗaya zai yi na bikin ƙanwarka. Amma dai za ka tsaya dai ka taya mu farin ciki ko?
Mama, bari in shiga ɗakin jin duba wasu takardu.
To shi kenan. Allah ya rayuwa albarka.
Amin amin.
Zainabu, ya kike?
Ina mamakin sauyawanka lokaci guda.
Kamar ya fa?
Kwana biyu in na kira ka baka ɗauka. Baka kira na. In na zo bana samun ka. Wataƙila ko matsala ka shiga ban sani ba.
Matsala? Ok, ke burin ki dama matsala ta same ni?
Ni ba haka nake nufi ba.
To ya kike nufi? In ba haka ba ya kike nufi? Gashi kina tambaye kina tunanin ko matsala ta same ni? Kawai shikenan a rayuwa dan ban baki tayin ba, na baki dan lokaci, mun riƙa magana shikenan sai ki riƙa mun fatan bala'i. Haka rayuwa take? Shikenan dan adam a rayuwa kai shikenan kawai dan ba baka tayin ba sai ka tunanin matsala ta samu mutum. Wani irin rayuwa ne, wani irin zama ne wannan? Ba kiya fatan in ci gaba kenan a rayuwata? Okay, to kin ga Zainab, da Allah ji mana. Kar ki cuce ni da wannan kukan naki, kin ga mutane suna ta wucewa sai a tunanin ko zalunta ki ne ko cutar ki ne. Ba abin da ne miki, ba miki komai ba wallahi. Gaskiya. Aliyu. Allah ina zo zan je shago in dawo. Ji na gode, sai na zo shago, sai na zo gidan naku. Amma ta aike ni, na manta ko ban je na isar da sako ba. Allah kira ka kira wannan da Allah zuwa gyara fanka ɗakin nan duk na fita ina yi. Sai na zo gidan naku.
Kin ga Aunty Zainab, ki daina wannan kukan. Tabbas na san yana miki abubuwan da bai dace ba. Duk da zuwa yawan zuwan ki da komawan ki ma kadai ya kamata a ce yana sauraron ki. Amma ki yi haƙuri, ki ƙara haƙuri da shi.
Lafiya Zainab, me yake damun ki? Zainab, tambaye ki nake, me yake faruwa? Me yasa ki kuka? Me yake kuka? Yi magana mana, gidanku zan je fa dama. Ki magana, menene? Wai Zainab, menene yake faruwa? Kin shigo kina ta kuka, ya za in san me yake faruwa? Dan Allah ki magana. Wani ne ba shi da lafiya a gida?
Usman ya daina sona. Ya bar ni a cikin rana mai zafi saboda ya san idan babu shi ba zan iya rayuwa ba. Don Allah, ki bani shawara ya so ni kamar yadda nake son sa.
Zainab, in gaya miki gaskiya, ban san me zan iya ce miki game da wannan abun ba.
Ke ko kike da abin da zaki ce? Don Allah ki bani shawara. Ina neman wannan alfarmar a wurinki.
Kin san me zan gaya miki? Abu ɗaya ne. Abin da na sani shine Zainab, duk inda so ya kai so, duk inda so ya kai tambatsarsa, wata ran ana buƙatar hutu ko da na awanni ne. Wataƙila irinsa Usman yake so, ki bashi ya sha iska.
Komai zaki ga yazo ya wuce kamar ba a yi ba.
Kina so ki ce na masa laifi kenan? Me kika hango?
Ban ce kin masa laifi ba Zainab, amma ruwa baya tsami banza.
Ta ya zan gane me ya kawo sauyi tsakanina da shi?
Inda gizo ke sakar kenan. Mu kama ba mu san me kika yi masa ba. Amma abin da nake so ki sani shine ki bashi hutu na ɗan lokaci. Ke ma sai ki sha iska, haba.
Rahima, ba zan iya kwanaki a haka ba. Dole sai na nemi Usman, na ji me na masa, na ba su haƙuri.
Haka ne Zainab, na tuna irin san da kike wa Usman. Ki kwantar da hankalinki. Usman ko shine ƙarfi wajen taurin kai. Insha Allah sai sun yi ta kwara shi. Kwantar da hankalinki, kwanta ki bacci, zan yi tunani zuwa ɗan wani lokaci. Sai mu ga yadda za mu bullo matsala. Kwanta, kwanta.
Na'am malam. Har ka fito malam?
Eh, zan je bakin titi. Zan hau sai Allah ya yarda.
Malam, akwai wata magana. Yaron nan ya gaya maka cewa zai tafi gida?
A'a, bai gaya min ba. Me yasa zai tafi?
Gaskiya malam, akwai wata nan nauyin hujja da ya gaya min. Saboda ya ce zamansa a nan ba zai taɓa kawo mai maslaha tsakaninsa da shi da iyayensa ba.
Me kenan?
To ni a tunanina sai na ga kamar auren Zainabu shi ne zai kawo masa ya bar garin nan.
A'a, ba na jin zai zama hujja. Domin ni da shi muka zauna. Na roƙe shi alfarmar ko zai aure ta. Ya ce min lalala, bai taɓa kallonta a wannan bigiran ba. Wataƙila akwai dai wani abu, domin shi kansa sai da ya roƙe ni alfarma. Ya ce min na batta kan na tauye mata haƙƙinta. Kin ga kenan? Wataƙila wannan hujjar da ya baki ita ɗin ce dai. Amma zan same shi mu magana.
To malam, dan ba zai yiwu a ce yaron nan gaskiya ya zarge mu da rashin adalci ba. Gaskiya a san abin da za a yi.
To, banda abin Rabi, ko da yanzu ya dawo ya ce yana santa. Ai lokaci ya ƙure, tunda na riga na ɗauke ta na ba da wani ko? Sai Allah ya dawo da.
To shikenan malam, a da lafiya. Ikon Allah. Ka Allah ya kyauta.
Rahima.
Na'am.
Ki tafi gidan su Zainab ɗin ba?
Umma ta zo tana ciki. A hankali na a tashe ki, ba san me zan ce wa Zainab ba. Idan har ta san abin da yake faruwa, wallahi za ta iya haɗiyar zuciya ta mutu.
Kin ga kwantar da hankalinki. Wannan fa ba wani bakon abu ba ne. Ke dai ki ta addu'a Allah ya yayyafa abin ruwan sanyi.
Umma, dan Allah ki wani abu akai, ni ko waye ko ban san shi ba, duk da nake mai zan aure shi. Amma wannan
Umma, kin ji abin da Rahima ta mun ko? Dakata, kar ki ce mun komai. Yanzu fi sabilillahi Umma, Rahima tana cikin damuwa amma ba za ta faɗa min ba. Ko don saboda ta ga bani da ƙwaƙwalwar da zan bata shawara kamar yadda take bani shawara.
Haba Zainab, ba haka ba ne. Ai kin san duk damuwar da take ciki idan ta ce za ta gaya miki ai rashin adalci ne. Ai ba a kai damuwa gidan damuwa.
Eh, duk da haka Umma, amma ya kamata ai ta faɗa min. Abokin kuka ake gaya wa mutuwa ai.
Umma, bari in je mai magana. Ya haƙuri, mu je yanzu zan ga miki me ke faruwa, mu je.
Ismaila, Allah ya sa dai ba kana da wani uzuri na zaunar da kai ba.
A ba inda zan je, baba.
Alhamdulillah. Na samu labarin wai za ka koma gida. Haka ne? To amma na so in tunkare ka da maganar, sai na ga cewa a'a, ai kai ma baka tunkare ni da maganar ba, sai na ƙyale ka. Da kuma na zauna ne nazari, sai na ga ya dace ne maka adalci. Na tsaya ne magana da kai. Shin da gaske akwai wannan maganar ka faɗe ta? Ah, Ismaila, yanzu ba lokaci ne na alkunya ba. Ka fito ka gaya min gaskiyar abin da yake ranka. Wannan shi nake buƙata. Ismaila, yanzu ba lokacin fa alkunya ba. Ka tsaya ka fito ka gaya min gaskiyar abin da yake ranka. Tsakanina da kai ba rufa rufa. Shin ka canja ra'ayi ne akan maganar da na gaya maka ta auren da nake so a haɗa tsakaninka da Zainabu?
A'a baba. Kawai dai ni ba na so a shiga hakkinta.
Hakkin me kuma? Kaga, Ismaila, Zainab ba ta da wani haƙƙi akan magana aurenta a yanzu, domin aurenta ne na farko. Mu iyayenta mu muke da haƙƙin zaɓa mata miji a lokacin da za ta yi aure na farko. Haka addini da shari'a ta gindaya. Zamani ne kawai ya zo da abu ake tafiya da shi na son zuciya.
Baba, ni ba na so in yaudare ku. Ita Zainab tana da wanda take so a cikin ƙoƙon zuciyarta, kuma wanda take so ya kasance a matsayin mijinta. Ni har ga Allah na fi so in zama ɗanku na har abada akan in zama sarkinku.
Gaskiya ne. Allah ya maka albarka. Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Na ji kuma na amince da maganarka. Sai dai ni ma kuma ina roƙon alfarma. Don Allah, kar ka tafi, ka bari sai an gama auren nan sai ka koma. A matsayinka na ɗanmu, zan so ka kasance kana gida za a yi bikin ‘yar uwarka. Wannan shi ne abin da nake. Ba matsala, za ka iya wucewa.
Rahima, daman auren dole za a yi miki duk wannan tsayin lokacin da muka ɗauka ba ki taɓa sanar da ni ba.
Zainab, yanzu ba wannan ne abin da ya kamata mu mai da hankalinmu a kan shi ba. Na baki sarari ne saboda ƙwaƙwalwarki ta huta. Ki samu ki bacci, ke ma ki rage damuwan da yake damun ki.
Kenan ke taki ƙwaƙwalwar ta fashe wajen nema min mafita. Wannan ba adalci ba ne.
Zainab, in tambaye ki mana.
Ina jin ki, tambaye ni.
Akwai wani abu na rashin daidai ko rashin kyauta da ya taɓa shiga tsakaninki da Usman?
Wannan wani irin magana ne haka, Rahima?
Ki kwantar da hankalinki. Ba yanzu ne lokacin da ya kamata ki ɗaga muryarki ba. Yanzu so nake mu zauna mu fahimci juna, mu nema a kanmu mafita, sannan kuma in ga yadda ya kamata in zartar da hukuncin da nake shirin zartarwa.
A gaskiya ko wata maganar banza bai taɓa gaya min ba.
Amma hakan bai taɓa gaya miki magana mara daɗi ba, amma kike masa wannan mugun son, Zainab. Kike ganin duk duniya ba wanda za ki iya rayuwar aure da shi sai Usman. Ba ki ganin abin yayi kama da ba gaske ba, ba gaskiya a cikin al'amarin?
Gaskiya dai ban san me yasa ba. Kawai dai na san ya dasa min ƙaunarsa a cikin raina. Yadda duk lokacin da na tuna rabuwanmu da shi sai in dinga jin wani baƙin ciki a raina. Amma babu wani zargin da nake a kansa sai jarabtaccen so.
Kira shi a waya, ki ce masa ya zo ya same mu muna nan gidan.
Ya daina ɗaukan wayata.
Abin har ya kai haka? Kin san me? Kin ga wata a can, ina jin tana da wani duba mun kasa.
010 35 88 789.
Hello Usman. Rahima Adam mai doki ce akan waya. Sai ka zo. Zainab, tashi mu je gida.
Ina kuma za mu je? Bayan na ji kin ce masa muna nan gida.
Ki kwantar da hankalinki. Ke dai bakin yarda da ni ba, kin bani wuƙa da nama? Ni kuma insha Allah yau zan tabbatar miki da cewa san da nake miki yafi san da nake wa kaina. Zai same mu a can taso. Mu je. Umma, za mu je gidan su Zainab. Idan Usman ya zo a ce masa muna can.
Usman kuma? To da ku jira shi ma in ya zo kawai shi kenan sai.
Umma, bari dai mu je, in ya zo don Allah a ce muna can.
Shikenan, sai kun dawo. To shikenan, ki gaida ummar taki. Yawwa, Allah kiyaye. To sai kun dawo. Allah kiyaye.
Tamam.
Ikon Allah. Wannan ai shi ne ake kira da rakiyar kura. Ke kin je, ke tara koki. To ya jikin?
A Umma, daman da na je gidan Almara a zaune na same ta tana jiran Umma ta bata waya wai za ta kira Usman.
Ita kuma ya haɗa ta da waya ta kira Usman? Ai sai ke mai matacciyar zuciya. Kin ga?
Ai yanzu Umma akan maganan ma muka zo.
To.
Da sauƙi.
Yawa Umma ai.
Wa alaikum salam malam. Muna ta magana da ni da 'ya'yana malam.
Sai ku ci abin nan.
Wallahi malam.
Ne ma su suka same ni suka ce min da Allah na shigo cikin gida akwai abin da suke so mu tattauna yi magana a kai. Allah dai isa ba laifi na yi muku ba ne ko?
A'a baba, mu ne ma dai muka yi laifin muke neman a yafe mana, muke neman afuwa a gurinka.
To, Allah dai ya sa lafiya.
Ina jin ku.
Dan Allah, dan Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Alfarma guda biyu nake nema a gurinka baba. Alfarmar farko, dan Allah ka haɗa aurena da Ismail. A matsayin mu na 'ya'yanka gaba ɗaya. Alfarma ta biyu kuma, a haɗa auren Zainab da Usman. Daga nan zuwa gobe. In ya so daga baya a yi tariya.